أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da abin da ya shafi lafiyar jikunanmu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntuɓe mu daga ƙarfe 11 da rabi na safe zuwa 4 da rabi na yamman kowace rana. Waɗanda suke buƙatar magani da muka haɗa za su yi mana text message, mu za mu ce su kira mu ko kuma su kira mu a lokacin da muka ba da. Muna roƙon Allah shi gaba da mana jagora domin tsarkin sunayensa, ya yafe mu mana, ya haɗa mu a cikin alkhairi. A bayani ne akan wani ƙuraje ko wata cuta da take fitowa wato akan mahaifa, ƙurajen mahaifa wanda ake kiransu fibroid. Fibroid wannan lalura ce wadda takan sa da yawa mata ba sa samun juna biyu. Lalura ce da take girma kamar yadda ɗa yake girma. Mun yi bayaninta a baya da kuma yadda ake treatment ɗinta da kuma yadda za a kauce mata da sauransu. Yanzu za mu yi magana ne akan masu buƙatar maganinta idan bai wuce size ɗin da za a ba da magani ba. Fibroid yakan sa mace dinga zubar jini, ciwon kwiɓi, ko ciwon baya, ko kuma musamman zafi mai tsanani wajen saduwa aure, duk yana kawo wannan. Mun ce a wancan lokacin idan mace tana da wannan lalura, aka je aka yi mata scanning, aka tabbatar da cewa ya kai 5.5 da ɗigo zuwa 6 zuwa abin da ya sama, to magani da muke haɗawa ba zai mata amfani ba. Amma daga 4, 4 point zuwa ƙasa, idan mace tana da shi, bi izinin rabbi, idan muka haɗa mata magani za a narkar da shi, zai wuce. Na biyu, akwai mai watsuwa, za a ga kamar ‘ya'ya ya watsu nan, ya watsu nan, ƙanana. Su ma idan aka kawo mana scanning muka ga yadda yake, za mu ba da magani, insha Allah rabbi za a narkar da shi. Ga wadda nasu ya yi girma, aka ce sai an yi aiki, ba su je sun yi aikin ba, ƙara girma yake. Wasu sukan ji tsoro, amma in ba cire shin akai ba za a iya samun matsala. To ga wanda suke da wannan, wanda ya yi girman kuma ba su je sun yi aiki ba, to ga wani ganye da za ku raka dafa shi kuna shan shi kamar shayi, zai dakatar da shi, ba zai ƙara yin gaba ba. Kai har ma wanda nasu bai girman ba, ƙananan da muke cewa za mu ba da magani ya narke, ita ma in ta yi amfani da wannan ganyen zai dakatar da shi yanan, ba zai ƙara gaba ba. Wani ganye ne? Ganyen zaitun. A riƙa eba shi cokali ɗaya ko cokali ɗaya babba, ana dafa shi kamar yadda ake dafa shayi, a tace shi, a riƙa shan shi ba siga ba komai da safe kafin a karya. Kullum ai haka, in Allah ya yarda ki mai da shi shine shayinki. Inda kina da fibroid, ki jaraba wannan, ki fara daga yau, za ki ga ikon Allah. Za ki je ki ƙara yin scanning a gaya miki ga size ɗin fibroid ɗinki. Wannan shine abin da muke magana. Ga yanan mun gaya muku fi sabilillahi, sai ku haɗa. Kina ji kin san wata 'yar uwarki mai fibroid, maza maza ki sanar da ita, kina da lada biyu. Allah shi datar da mu. Kada manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ba salam.